Shugabanni waɗanda suke ta ƙoƙarin su ga cewa an shawo kan wannan matsalar, an kuma ɗora mutane akan hanyar da za ta ba su kariya daga faɗawa cikin wannan cuta. Wani aiki ne mai kyau kuma haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin al'umma a wuyansu su yi haka. To amma mu sani cewa ba wannan matakin kaɗai ba ne. Bayan an ɗau mataki na killace jama'a, to dole ne a ɗauki mataki kuma na ainihin tausaya wa jama'a. Da yawa hukumomi akan yi dokoki na a cewa mutane kada su fita, wasu kar su je kasuwa, kar su je gurin aiki. To wannan kaɗai yana da kyau idan har ya zanto akwai buƙatar yin haka. To amma a sani cewa wasu mutanen za su bari da za su zauna a gida ba su da abin da za su ci. Wani sai ya je kasuwa ya samo sannan ya kawo iyalansu su ci. Hakanan wani abin da yake da shi watakila ba zai wuce kwana ɗaya biyu ya ƙare. Haka akwai buƙatar hukumomi su fito da abinci su raba wa mutane, a tallafa wa mutane. Idan aka yi haka shine aka sauke haƙƙin da yake kansu. Dukkan wani shugaba wanda ya tilasta wa mutane zama a gida a cikin irin wannan marra, amma kuma bai taimaka musu da abin da za su ci ba, har wani ya mutu ko ya jigata ko ya jikkita a dalilin wannan, to su sani cewa Allah zai tambaye su akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa wata mata ta tsare kyanwa, bata batta ta fita ta je ta nemi abinci ba, ita kuma bata bata ba har ta mutu. Annabi ya ce wannan matar ta tafi wuta a dalilin wannan kyanwar. To ina kuma ga wanda zai hana mutum fita kuma sannan shi ya hana ya ki kawo abin da zai bashi da shi da 'ya'yansa. Babu shakka idan wani ya samu wata matsala a dalilin haka ta mutuwa ko jikkata, to Allah sai ya tambayi wannan shugaba. Saboda dole ne shugabanni su kula da wannan. Sannan abu na biyar ko na shida, dole ne masu kuɗi su fito da dukiyarsu. A nan ciyar da dukiya ya fi komai, ya fi kowane lokaci lada, ciyar da dukiya irin wannan lokaci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya fifita waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin a yi fathu Makka.